أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يضلل الله فلا هادي له. Gaskiya in na je guri ma ba a kira ni da almajiri ba, ina jin ciwo a cikin raina. Ba zan nuna a fuska ba, amma a cikin zuciyata ba na jin daɗi, saboda almajircin nan shi ya haife ni, shi ya haifi kakana. Haka na taso na ga duk ahalin mu na baya akan Alƙur'ani suke. Kuma akwai magana da na gaya maka a baya, kamar yadda na gaya maka, ni a gida ne karatu, duk duniya ban da malamin da ya wuce mahaifina da Ƙur'ani da fiƙihu. Amma daga baya na je gurin limamin Gandu na ƙara gogewa a fiƙihu. Ban je ko ina ba sai dai bayan ne karatu na samu Ƙur'ani, sai mahaifi da girma na da komai, mahaifina sai da wani ɗan ƙanwarsa ana ce masa Adamu, sai ya ce to lokacin za mu fara karatu, sai mana umarni muka je masallacin Murtala muke iskali a can. Za mu tafi da sassafe sai magariba. Haka za mu riƙe allo a hannu da girman mu, mu wuce keta sakandaren Gandu, 'yan mata sun taso daga makaranta ko sun taho su ta kallon mu suna dariya. Wannan abin tun yana mana ciwo har ya daina mana. A lokacin kuma mahaifina yana da motarsa, yana da babur, amma baya ba mu mahau, sai ya ce mu tafi a haka yake so. Suna ana mana dariya, ana ganin wahala muke, har muka daina ma jin ciwo. Mu je mu kafa allon mu, mi karatu, mi karatu, ko aboki ba mu da shi. Wasu bayan Allah suke taimaka mana da abin da za mu ci mu sha da sauransu. Har muka yi shekaru 3 muna wannan. To aƙalla karatun da mu dawo kan maganar karatu da ake bawa ɗalibai, abin da isa idan ka bambanta ɗalibai ka ba wancan ilimin da baka ba wannan ba, to a ya zama kamar mugunta kenan. Tunda mu ma da aka ba mu duk ɗaya aka ba mu, ba a yi mana mugunta a ciki ba, to kai ma bai kamata ka yi wani mugunta ba. Kuma abin da yasa nake ba su duk ɗaya, baka san a cikin su wataran mai mutum zai zama ba. Ni ma matsayin da nake kai yanzu ban taɓa zaton zan taka matsayin da nake kai yanzu ba, ban taɓa zato ba. Daraja da Allah ya mun da matsayi akan Alƙur'ani, ban taɓa zaton Allah zai har iya rayuwa ta zan taka rabin matsayin ba. To ina gode wa Allah. Saɓanin irin mutanen da nake hulɗa da su, abokan mu'amalata da sauransu, to sai dai in gode wa Allah. Amma ni kaina na tsaya na san ba matsayina ne ya kai ni ba, Ubangiji ne ya ga dama ya kai ni, ba kuma dan na isa ko yana sona ba. To haka rayuwa take. To ana ba nakan ba su karatun da nake ba su, saboda a cikin iyayen yaran akwai inda kuma na sa isa, inda kuma na ce maka ana bambantawa. So tari almajirin da aka ɗauko da wani gari aka kashi makaranta, so tari akwai wanda iyayensa suna so ya karatu, ya karantu, ya zama malami ko ya haddace Ƙur'anin. To saɓanin 'yan gida kuma ba kowa yake iya jinkirin sai ɗansa ya haddace Alƙur'ani ba, kawai ya ɗan samu na sallah ne ya tafi. To yasa wasu kan bambanta ɗin, amma ni ba na bambantawa. Dan a yanzu ina da 'yan gidan wanda karatunsu sai godiya, sai godiyar Allah, kuma 'yan gidan ne wanda iyayensu ba su damu da ni ba ma, ba su damu da ni ba ko anya in suka gani ma dai in wuce su ce iyayensu maza da matan. Amma kuma ina riƙe yaran da daraja, ina kuma koya musu karatu, ko ban taɓa sawa a raina in daina koya musu ko in rage musu don wai iyayensu ba su damu da ni ba. So da kowa da yanda Allah ya shi, wani ya san darajar Qur'ani, wani bai san darajarsa ba. To kawai duk abin da ka ɗauka dan Allah za kai, ka ɗauka dan Allah za kai. Hasali har yaran ma wani lokacin ni suna ban haƙuri akan abin da iyayensu suke mu, irin ba su damu da rayuwata ba, ko za su wuce irin ba da gaisa wannan malamin ɗanka ne, a malam ina kwana, a'a. Wani lokacin mun haɗa hanya ma dai ni in kauce in ba iyayen hanya su wuce in wuce. Dan har akwai da baban ɗalibin da ya taɓa takowa nan ma ya ci min mutunci akan haƙƙina. Daga da na kori yaran ma, wasu daga cikin ɗalibai na suka yi ƙarar station, aka kai mu, na ce ba na son kes, an wa manzon Allah ma ba ni ba. Da ƙarshe ma police station suka sa in kori yaran, da na kore su kuma kai na ce na da su, ashe ma ba dan Allah nake ba kenan, waye ne. Daga baya kuma da kansa ya zo ya tsuguna ya ban haƙuri, kuma na cigaba da mu'amala. In ban da yau da na gaya maka, ko mahaifiyata ni da bakina ban gaya mata wannan ba. To kamar yadda na gaya maka, a cikin ɗaliban makaranta akwai wanda iyayensu suna da ƙarfi, suna aiko musu da kayan abinci kamar wata 2 3 haka, wata 2 3, wani ma ɗaya. Su ɗoro a mota a kawo musu, a musu waya, su yi waya a je su karɓi abincinsu. Sun girki suke sosai a nan. Akwai masu yin haka a cikin wasu daga ciki. Akwai kuma waɗanda yankan farce suke, su nemi haƙƙinsu su riƙe kansu. Wasu kuma shushe na suke wankin takalmi, wasu wanki suke da guga, wannan duk ban hana ba. Wasu kuma kasuwa suke zuwa suna yan uwa a kasuwanni su Kwari, Sabon Gari. To sun bar gurin nasu za su taɓa karatu tun ƙarfe 3 dare zuwa 8 ko 9, sun tashi sun fita neman su, ba su dawo sai la'asar, su zo kuma su ɗora karatunsu. Wasu haka suke riƙe kansu. To wasu kuma gardawan kamar wanda suke yan nesa, ba su da kowa a nan.
Wato ni nake ɗaukar nauyinsu game da abin da Allah ya hore min. Duk abin da zan ci a gidana, in shayi ne, in nama ne, in mai shinkafa ce, haka za su ci. Duk abin da zan ci a gidana, wasu wanda na san suna nesa ba su da yadda za su yi, ni nake yi musu. Kuma ɗan sabulun wanki lokaci lokaci nakan siya in ajiye saboda yara ƙanana wanda ba su da yadda su yi su nema ɗin ma in taimake su. Aski ma duk sati akwai wanda nake haɗa in sa a yi musu aski da kaina da kuɗina, ba na jira. Haka wanka ni nake sa su. Yau in ba a yi ba gobe za a yi. Doka ce wannan ni nake sawa. Wane da wane, wane da wane ku je ku yi wanka. In an jima wane da wane, wane da wane ku je ku yi wanka. Wane da wane kuma ku je ku yi wanka. Haka ɗinki abin da Allah ya hore mu marasa ƙarfin nakan taimaka musu in musu. Wani lokacin kuma mukan ɗan samu taimako daga Alhaji Bashir Tofa. Haka don ka ga babbar sallar nan ma zuwa yayi ya sa na ƙirga ɗalibai na gaba ɗaya musu ɗinki, kaya da hula da takalmi. To wai ba abin da zan ce masa sai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Tsakanina da Alhaji Bashir Tofa sai addu'a. Ba abin da zan ce masa. To mukan samu taimako ta wani ɓangaren, wasu ɓangaren kuma ni nake taimakawa a kaina. Yaro kuma in ba shi lafiya ko tsautsayi ya same shi, mota ta ɗan bige shi ko ya karye ko gocewa ƙashi ko tsagewa ko zazzaɓi, ni nake ɗaukar nauyinsa. Ba na gaya iyayensa ma, ba na so su sani. Ni nake ɗaukar nauyinsa kuma duk ina yi ne don Allah, ina so makwanci na yayi kyau. Sai dai in cuta ce ta kama yaro wacce ina ganin ransa yana hannun Allah, dama a hannun Allah yake. An zo wata gargara da za a iya samun matsala, nakan ƙoƙarin sanarwa da iyaye su shigo ciki ko su tafi da shi gida. Na sanar musu da sun san me ake ciki, ko su shigo ciki mu haɗu mu maganta. Wannan ne nake musu. Kuma da yawa yara ƙanana wasu na ce maka da yawa ba sa bara, su ma iyayensu na aiko musu da kayan abinci. Kamar akwai 'yan nan doguwa wajen samu naka, su ma iyayensu duk suna aiko musu da kayan abinci. To yara ƙanana kayan abincinsu sukan ɗauka su kai gidana, matata ta ware musu ɗaki guda a gidana, kayan abincinsu ne kaɗai, kuma ba wanda ya isa ya taɓa. Ko ni ba na taɓawa bari ita in ba su suka zo ɗaukan abincinsu ba. Har cikin gidana su ɗiba su fita. Ni kuma ba na noma, ba abin da almajirai suke min illa ɗan ɗiban ruwa ko ɗan wanki ko kai shara. Ba wani abu da nake sa almajiran cutarwa. Ba ruwana ko wani abin da almajiri na yake samu a wata. In ka ga na san me kake samu, sai dai uwar ɗaki ce ta zalunce ka ko wani ya zalunce ka ya cinye ma kuɗi. In ka ga yanzu zan baki na kowaye sai ya fitar da wannan kuɗin. In bai fitar dan ni da shi ba ma, to zai fitar dan addu'a. Dan ita Allah ya hore mu. To wannan shine ta yadda muke samun gudunmawa da taimako. Sai kuma mukan samu sadaka wani lokacin daga cikin kwandila, wasu bayan Allah suna ɓoye sunansu, ni ma ban san su ba. Sun kawo mana shinkafa abinci a dafe kamar shinkafa da wake ko da miya. Wani lokacin ayi aka take away 200 guda 300, 250, 100, 170 ko a kuloli a rabawa 'yan gari. To wannan shine ta yadda muke samun taimako. Muke riƙewa saboda haka ni almajirai da suke bara gaskiya ba su da yawa. Kuma da yawansu suna da abin yi gaskiya. To gaskiya ni tasowa ta lokacin ina karatu a gurin mahaifina. Sana'ar da na fara yi ta farko, akwai wani amininsa a nan wajen masallacin Murtala yana sayar da kayan gini irin su siminti, katako, ƙusa, haka dai duk abin da ya shafi kayan gini. To sai ya zo ya nemi alfarma ina karatu ce in je in riƙe mai gurin. Sau sakamakon suna samun matsaloli da yaron sai ina zaluntarsa. Sai ya ce ni tun da na yi Ƙur'ani ba zan zalunce shi ba. Na je na zauna a gurinsa tsawon shekara 2 da rabi. Da na zauna ana katsa wataran sai Allah ya kawo mai karayar arziki. Aka damfare shi. To da ya samu karayar arziki sai ya samu matsala, sai gurin ya rushe. Sai babanmu ya ce in dawo gida in ci gaba da Ƙur'ani. Na dawo wata ran sai babanmu ya ɗauke ni da kansa ya kai ni na koyi ɗinkin maza. Na yi shekara 3 ina ɗinkin maza. Sai ya ce in dawo in ci gaba da Ƙur'ani. Na dawo na yi wata 6 ina Ƙur'ani. Sai ya ƙara kai ni gurin koyi ɗinkin mata. Sai da na yi shekara 4 ina ɗinkin mata da wata 3. Na iya sosai, ina da kwastomomi sosai. Har ina magana zan buɗe shago a jikin gidanmu. Shi kenan sai ya ce in dawo in yi Ƙur'ani. Na yi Ƙur'ani na shekara 1 sai ya ɗauke ni aka kai ni 'yan katako wajen koyon kayan furniture saka. Nan ma ina na iya na fara samun kwastomomi sai ƙara ɗauke ni. Ban taɓa tambayarsa dalili, so na san mahaifina mutum ne duk abin da zai mun ba zai mun don ya cuce ni ba. Ana nan ana nan sai na zo cigaba da Ƙur'ani wata ran sai ya ce duk gidanmu da mu ba mu san boko ba, ba ma boko ba, kuma dan ba dan mun ɗauke ta haramun ko ta ƙazamar aba ba. A'a, ko ina akwai ɓata gari. Mu da abin da ya zo na Allah ne ina cikinsa, duk abin da ya zo ba na Allah ba ne na kauce hanya gaskiya ba na cikin shi, ko a ina zan faɗi wannan. To da ya dawo da ni gida sai rannan sai wani wan baba ta, to shi SS ne haka yana aiki Abuja, sai ya zo ce tun da na yi Ƙur'ani ya kamata in shiga boko. Mahaifinmu ya yi tunani sai ce ba komai, Allah ya saka da fi aka mun komai zan shiga boko. A lokacin ashe mahaifina saura kwana 2 ya rasu.
Ranar Juma'a gama komai ya amince mu. Da na shiga bokon nan na fara zuwa a nan Shahuci Baban Ladi, shi kuma ya rasu ranar Ladi. To sakamakon komai na saya da hannuna, dole na haƙura da makaranta. Ina so amma ba yadda zan yi. So ina hulɗa da mutane da dama a Saudiya, a Germany, a Dubai, haka dai Ingila da sauransu. Wasu ma ban san su ba sai dai ta chat haka. Ban san su ba dai ina hulɗa su, wasu kuma ba sa jin Hausa. To ina son ƙoƙarin, ina son karatun saboda ni ma in ɗan dinga jin turancin da kana hulɗa da mutum za ku yi magana ta yaren da yake ji. To amma ba lokaci saboda wannan ibadar da na ɗauka. To wannan shine sana'o'in da na yi. To kuma daga baya sai na zo da ya hana ni sana'o'in gaba ɗaya, sai nake tambayar sa kan ya rasu. Sai na ce baba, ya ce na'am, ka yi haƙuri ko me da ya sa ka hana ni sana'a? Sai ya ce abin da ya sa na hana ka, idan na mutu ba ni da mai riƙe makaranta ta. In na mutu ba mai riƙe makaranta ta. Kai ne babban ɗana namiji, duk ƙannen ka mata ne. To in na mutu makaranta ta ta mutu, ba zan so haka ba. Ina jin ciwo a zuciyata bana na masa, na zo na riƙe makarantar da ina so bana so, da daɗi ba daɗi. Sai yanzu nake kuka ma ina tuna kalmar daga nake alfahari da uba. Nake kuma jin daɗi, nake masa addu'a. Na zo kuma na riƙe makaranta. Sai kuma babbar sana'a ta muhimmiya, sana'ar zayyana. Ina sana'ar zayyana, ina karɓar kwangiloli na makaranta, kuma ko allo ɗaya ne ya samu nakan karɓa in yi. Ina yi ko allo ɗaya ko allo 10 ko 20 ko 30 ko 40, domin saukata ta ƙarshe ma yanzu yau Laraba kwana 10 an kawo min allo, alluna na yi zayyana na sa a status. Wani bawan Allah ya gani daga Sokoto, ba Kebbi State, ya gani yake tambayar wanda ya sa waye wannan ake gama, sai ya tattake tun daga garin ya zo ya ganni. Da ya ganni suka bani alluna na yi musu guda 140. Ƙarshe suka ce suna buƙata in je in musu darasu. Suka biya ni kuɗin jirgi ma suka biya mun, na je na musu darasu na dawo ran Lahadi. To sannan na yi kafin ita kuma na yi sauka a Ɗorayi, su ma na musu allo su 40 da su 74 na musu allo su ma na je na yi musu darasu. Kuma su ma ban san su ba, irin haka ne ya haɗa ni da su, sun wuce sun ga ina allon zayyana a ƙofar makaranta. Shekara 6 muna tare, duk sauka ni nake musu sauka, ni nake musu darasu. To Alƙur'ani ba inda bai kai ni ba. To ƙalubalen da muke ciki gaskiya muna cikin ƙalubale ba ɗan kaɗan ba. Dan ƙalubalen da muke ciki na rayuwa akan makarantunmu na allo a gaskiya ya fi nasarorinmu yawa. Magana ta domin Allah. Wanda kuma duk wani wanda yake mai hankali ya san wannan. Na farko dai shi dai karatun allo abu ne ingantacce halattacce. Tunda Ubangiji ma yana da allo, gashi nan fi lauhin mahfuz, shine lauhil mahfuz, allon Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi yana da allonsa da ya karatu. To saboda haka makarantar allo halattacciya ce, kuma duk wata makaranta ba ta sama da makarantar allo, kowace ce ko islamiyya ce, ban ce haram ba ce, amma tana ƙasa da makarantar allo. Tunda ilimin makarantar allo ake ɗauka a tace a canja shi ya tafi can ya tafi can, har bokon namu da Ƙur'ani aka cire shi. Kuma masana malamanmu shugabanninmu sun faɗi cewa duk wanda bai karatun allo ba to bai san Ƙur'ani ba. Saboda a nan ne zaka san harafin Alƙur'ani nawa ne, miliyan 8 ne da 'yan kai, aya nawa ne a warshu, 6,214, madda nawa ce, dubu kaza ce, ɗauri nawa ne, waƙafi 5,000 ne da 230. Duk dai sai kai karatun allo zaka san wannan abubuwan. Misali nake yi. To saboda haka akwai wanda suke mana mummunar fahimta, suna ganin dan akwai wata faɗakarwa ko in ce wata lakca na taɓa ji ta wata baiwa Allah 'yar siyasa take cewa akwai wani tight bomb yana tashi, ya kamata shugabanni su yi magana a kai. Sai take cewa almajirai da ake kawowa barori, ba zan faɗi sunanta ba amma sai take cewa almajirai da ake kawowa bara suna bara suna yawo, su suke kawo ƙazanta, su suke kashi a hanya, su suke waye, duk dai gashi nan dai tana aibata mu, wasu kuma suna goya mata baya a kai. Dan a lokacin sai na magana ma a chatin ne, sai na ce bai kamata ba a wani gurin mutane suka hayya ƙono da ba san daraja abin ba. Yan unguwata kuma wasu daga ciki, a ciki wani ma hayya zagen ya ce mun jahili wawa waye waye, sai na yi shiru. Daga cikin manyan unguwan nan akwai wanda suka dinga magana ta private, suka ce kar in magana, a girma na da daraja ta bai kamata in magana ba. Duk wanda ya wannan magana ai duk mai hankali ya san waye shi. Haka ne shiru. Wanda bayan an yi wannan da safe kira ne ya zazzage ni a waya, in ka ɗaga kai na ɗaga kai, ban cika saboda na bi maganar manya wanda suka haife ni suka yi magana, ba shi kenan ta wuce ba, zai zo da kyau. Haka akwai wanda suka taɓa sawa da su suka ce suna kyamatar irin makarantunmu. Ina tare da su da ban sani ba, abokaina ne, ina zama guri ɗaya su a da.
Muna gaisa, muna komai tare. Yan boko ne, ashe ɗaya telan mata ne ma, biyu telan mata ne, ɗaya kuma ma a kotu yake, wanda yake aiki ma'aikacin kotu ne. Sai suke magana akan da Allah zai ba su dama sai sun rusa duk makarantun Ƙur'ani na Najeriya. Na yi kuka da hawaye na akan wannan kalmar saboda ba san me suke faɗa ba. Dan duk wanda ya faɗi wannan wallahi jahili ne, ba mai ilimi ba ne. Saboda makar Ƙur'anin nan dai in mun duba, da shi aka haife ka, da shi ake raɗa maka suna, da shi ake ɗaura maka aure, da shi za a binne ka, in ka mutu shi Allah zai tambaye ka, da shi Allah zai ma hisabi, zai ma komai. Sannan Ubangiji ya ce yana jin kunyan mai Alƙur'ani. Sannan Ƙur'ani duk wanda ya haddace shi, ranar gobe kiyama Ubangiji yana ba shi dama ya ware mutum 40 a dangin mahaifiyarsa, 40 a dangin mahaifinsa, ya yi musu rahama. Sannan Ubangiji kuma ya ware nasu wanda yake so. Kuma wayanda ka zaɓa ko ƴan wuta ne Allah ya musu rahama saboda yana jin kunyanka. Ranar gobe kiyama Allah muna jin kambi ai a duniya ana naɗa wa sarakuna kambi, wata hula da ake ta gwal. To shi za a yi mutum da irin gwal ɗin lahira, ana nuna shi wane ɗan wane ya haddace Ƙur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza. To ashe Ƙur'ani ba ƙaramin abu ne. Sannan duk duniya babu wata hanya ta tsira da ta wuce Alƙur'ani, babu ita in dai aka cire sallah. Da ba tun da wannan ita farilla ce ka sani. Amma shi Alƙur'ani hakan ba yana nufin wai dole sai ka same shi ba ne. A'a, Ubangiji ya ce walaqad yassarna alqur'ana lizikr, ni nake zabar wa'anda nake bawa Alƙur'ani, inji Ubangiji. Shi ke ware wanda yake bawa. Kuma kai ɗin da bai ba ba dan baya son ka ba, kai ma sai maka wata baiwa daban wacce bai wannan ba. Yanzu misali ni ina da Alƙur'ani, alhamdulillah, Ubangiji ya hore min Alƙur'ani sosai sosai, ina jin Alƙur'ani iya ji na, alhamdulillah. To amma ka ganni ko keke ban da shi a yanzu, misali nake yi wannan, ko keke ban da shi, bare babur bare mota. Amma na yi babura ɗin, har mota na yi ta mahaifina, amma ba ta da kaina ba. Amma ko keke ban da shi, amma ban da damuwa ko ban da ko fucika, in na tana ina da Ƙur'ani sai in ji daɗi. Wasu kuma suna mun kallon na tara kuɗi da yawa, zan wanka in fito yanzu in kan ne ka tana na tara wasu, kuma ba haka ba ne wallahi, wani lokacin babu. To misali yanzu ai wannan wata baiwa ce ta Ubangiji wacce ya ban Ƙur'ani amma sai yana na abin hawa misali. Wani kuma sai ya bashi miliyoyi ko motoci bai bashi Ƙur'anin ba, kuma kuɗinsa bai sai wannan Ƙur'anin ba. Ni kuma Ƙur'anin Allah zai iya hore min ya bani motar misali. To duk akan samu wannan abubuwan. To ƙalubale ɗin da ake fuskanta, wasu suna mana kallon muna lalata ɗaliban. Dan ni wanda ya zage ni akan Ƙur'anin caye ma ina daga cikin wanda muke haɗuwa mu lalata ɗaliban mu lalata yara. Kaga wannan tunda ba taɓa a gaban ka ba kuskure ne wanda inda na so zan iya shari'a da shi, amma na barwa Allah ranar gobe kiyama shi ya saka mu. Wasu suna ganin muna zaluntar yaran mu ko muna sa suna nemo mana kuɗi ko abinci. Wallahi azimu abin ba haka yake ba. Ba zan ce babu masu yin ba, amma ba kowa ne yake yi ba, ba duk aka tare aka zama ɗaya ba. Za a iya samun wasu suna yin, amma wani wasu ba su yi. Ni dai ba na yi ba kuma na tare da mai yi. Ai magana shi ta domin Allah, ko mahaifina in yi ba daidai ba wallahi ina gaya masa a cikin sanyin rai. Wannan shine rayuwa. To saboda haka muna samun ƙalubale da yawa a gurin mutane wanda ba su fahimce mu ba, ba su san ko me muke ba. Sannan kuma shi Alƙur'ani, Ubangiji yana cewa ba dan malamai da suke koyar da Alƙur'ani da yara ƙanana da suke karatun Ƙur'anin da masu shan nono jarirai da dabbobi ba, ruwan sama ma ba zan muku ba, inuwa ma ba zan muku ba. Amma duk lokacin da aka hana karatun Alƙur'ani a duniya zan saukar da masifu kala kala. Ubangiji ne ya gaya mana haka. To ka ku ashe Alƙur'ani karanta shi halak ne. Yara kuma da ake ɗaukowa daga wasu gari a kama da su, ba wai dan iyaye sun kasa riƙe su ne ko sun gagare su ko sun addabe su ko ba san darajar su ba, haka ba ne. Duk ɗan da ya ɗauko ɗan sai ya kashi makarantar Alƙur'ani, ya kawo shi ne ya sallama shi ya bauta wa Allah. Ba dan baya son sa ba, dan ya ba Allah, ya san waye Allah. Tunda Ubangiji ya ce duk yaron da aka kashi makaranta neman Ƙur'ani ya mutu dan aljanna ne kai tsaye. To ko inda ba haka ba ne, to Ubangiji ba zai faɗi wannan maganar ba, ba zai faɗe ta ba. To saboda haka gaskiya muna fuskantar ƙalubale. Wani ma sai ga kuna faran-faran da shi, kana ganin sa mutumin kirki, amma da abu ya faru irin wannan sai ka gane ashe maƙiyinka ne baka sani ba. To mu dai wannan harka mun ɗauke ta ne ibada, muna yin ta dan Allah, ko mun san ba wanda ya isa ya hana ta sai Allah. To mun ɗauke ta ne dan Allah, wanda kuma zai iya rayuwa da mu mi, wanda ba zai iya rayuwa da mu ba, ba matsala. Ba a rasa nono a riga. Ba zai taɓa yiwa a ce ko ina wa maƙiyinka ba ne, ba zai kuma a ce kowa masoyinka ba ne. To dama haka abu yake. To wannan shine irin ƙalubalen da muke fuskanta. Yaran ma in sun je gurin bara ma, wata matar ta zage su, wani ya dake su, wani ya ƙi zama a cikin su da sauransu, wani ya ƙi haɗa sahu da su. Duk muna fuskantar irin wannan ƙalubalen. To wannan shine ƙalubale da muke fuskanta kaɗan daga ciki.
To gaskiya muna samun nasarori. Babban nasarorin da muke samu wanda alhamdulillah muna gode Allah, za a ɗauko yaro daga garinsa a kawo shi, ni zan rubuta masa alu an baki. Idan na rubuta masa alu an baki, yaro zai karatu ƙarshe har ya samu Alƙur'ani, Allah ya hore masa ya samu Alƙur'ani. To kaga wannan babban nasara ce, duk yaron da aka ce ya zo gurinka ka ɗaura masa alu an baki ya samu Alƙur'ani. To wannan nasara ce ba 'yar kaɗan ba. Tunda a duk lokacin da zai karanta Alƙur'anin nan ko ba ya faɗa kana da lada a ciki. Kuma Ubangiji na gaya mana akwai ayyuka wanda ba sa yankewa. Na farko ka koyar da mutum Alƙur'ani, ladan ka baya yankewa, ko ka mutu in dai zai karatu kana samun lada. Ko haƙa rijiya ko gina masallaci ko sa famfo, duk dai gashin dai, ko gina makaranta. To wannan tana da cikin babbar nasara wacce muke alfahari da ita. Duk inda yaro ya je dai mu ne ta amsa, kuma zai ce a gurin malam wane ne karatu. Mun cire shi daga cikin duhun jahilci, sannan mun haɗa shi da mun ɗora shi a hanyar da zai je ya haɗu da Allah lafiya, zai je kuma ya haɗu da manzon Allah lafiya sallallahu alaihi wasallam. Tunda Alƙur'ani shine hanyar tsira. Sai dai yana da kyau yaro ba Ƙur'ani kaɗai kamata ya sani, dinga haɗa da fiƙihu. Sannan mutane suna ganin ba ma fiƙihu, ba ma hadisi, Ƙur'ani kawai muke yi. Wallahi muna yi, ba wanda ba mai, duk ba wanda ba ma yi. To gaskiya kiran da zan yi akan al'ummar mu maza da mata akan almajiri, na farko dai zato zunufi ko da ya kasance gaskiya, in ji Ubangiji. To ya kamata mutum ya daina yanke hukunci akan abin da bai sani ba, ba shi da tabbas ko masaniya a kansa. Yana da kyau idan za ka yanke hukunci akan abu, ka je ka ga wannan abin ya yake, ka gani da idonka, ka nemi sanin abin. Tunda Ubangiji ma ca kar ka bauta min sai ka sani. In ka bauta baka sani ba, ba zan karɓi bautar ka, tunda baka san waye ni ba. Za ka min bauta, to ka baka san waye Allah, baka san ma ya bautar take ba kenan. To ya kamata ka je ka zauna da malami ko almajiri ka ga ya ɗabi'unsa suke. To sai abin da ka gani sai ka zo ka faɗi iya shi, bai kamata ka ƙara ba, tunda shi ɗa na kowa ne. To jan hankalin da zan yi shine mutane da yawa suna faɗa abubuwa a kan wanda ba su gani ba. Yanzu kaya kamar masu cewa almajiranmu kuɗi suke tara mana, ba su gani a idansu ba sun faɗa. Kaga wannan ya zama ƙazafi. Sannan masu cewa muna lalata ɗalibanmu, ba su taɓa gani a idanmu ba, a gaban idansu ba. Sannan masu cewa yaran nan suna kawo ƙazanta da sauransu, wani abun ba su taɓa gani a idansu ba. To ya kamata mutum ya dinga gyara kalamansa da bakinsa, mutum ya dinga tunawa da duk abin da ya faɗa fa zai faɗe shi ranar gobe kiyama a gaban Ubangiji, zai tsaye da shi da shi da malamin wannan yaron da wannan yaron da ya magana a kansa. Kuma da yawa yaran nan fa su suke bauta, ba mu suke bautawa, inda su suke ɗaukar su da an tashi tafi su zuba musu ruwa, su musu cefane da sauransu. Amma in zagi ya tashi ko cin mutunci, sai kaga su ɗin da ake su ake zaga. Kuma ƙarshe in bala'i ya faɗo ya taso ko muta harkar mutan ko wani abu, sai ka dace a nemi malam wani. Amma da matsala ta kauce sai a zage shi. To ni ina jan hankalin mazanmu da matanmu ga wanda ba san waye almajiri ba. Ke kanki ko kai kanka mai sukan almajirin, kai ma almajiri ne, amma almajiri na Allah. Duk duniya in dai musulmi ne kai, almajiri sunanka. Almajirin ba wata kalma ce mummuna ba, kamar yadda na yi bayani ɗazu. Kalma ce ta sunan Allah da manzan Allah da mala'ika Jibrilu. Al me take nufi? Allahu kenan. Mu kamar M G shine muha, to ta zama Muhammadin Rasulullahi kenan. Ji ri Jibrilu shine kalmar almajiri ko almuhajiri, shine kalmar. Kuma mu akan kanmu in muka haɗu zaka ga wani a cikinmu yana cewa wani akramakumullah, akramakallah, addu'a ce. Allah ya girmama ka ko Allah ya ɗaukaka ka, shine akramakumullah ko akramakallah, ko Allah ya gafarta malam, addu'a ce. To kaga ashe almajiri ga wanda ya san me almajiri ba abin kyamata ba ne. Kuma duk kuɗinka in ka kai, in kuɗinka sun kai cikin duniya, almajiri ne kai. Tunda abu ta yadda zaka san cewar almajiri ne kai, idan ka mutu wa zai maka sallar gawa? Almajiri ne, kaga dan uwanka ne. In matarka ta haihuwa zai maka huɗu ba, kowa zai raɗa ma suna? Almajiri, tunda malami ne mai ilimi. To almajiri in ka mutu wa zai kai ka kabari, wa zai a kabari sa ka kabari? Almajiri. Da kai da malami da almajiri duk ina ne makomarku? Lakafani ne, ƙasa ce makomarku. To kaga ashe duk ɗaya muke, ba bambancin namu a duniya ne, amma a lahira duk ɗaya muke, duk ɗaya muke a lahira.
To ni ina jan kunne, ina nasiha, ba kuma wai dan na sani ko na nuna wai ni ina da ilimi ku ba ku da ilimi masu faɗan ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Allah ya sani har zuciyata la fara. Amma ina jin ciwo in ga ana wulaƙanta almajiri a ko ina ne, ba almajiri ba ma, wallahi azimu ni in dai dan adam dan adam ne musulmi, ina jin ciwo in ga ana wulaƙanta shi. Allah ya san wannan, dan ban da yadda zan ne, ban da iko ko ƙarfi da zan hana. To shi wannan shine jan hankali na akan mutane a taƙaice kenan, saboda ba lokaci. Yanzu ni babban burina a makaranta shine ina so Allah ya cika min burina waɗanda suke gab da rubutun Alƙur'anin nan, Allah ya tabbatar min da haka, ya kuma ban min ararre in ga wannan lokaci. In na ga wannan lokaci, ko da karanda suka rubuta waɗannan da ya na gaba na yanzu, to ko da karanar ma ni, ko da karanan Allah ɗaure na, alhamdulillah ina cikin godiyarsa. Alhamdulillah, ba fata nake ba, misali ne, tunda zan so in ci gaba da karantar da 'ya'yan mutane garuruwa suna zuwa garin su ma suna kafa makarantu. Inda a cikin ɗaliban na akwai da muka yi sun je garuruwan sun kafa makarantu kuma an ci gaba. To burina Allah ya ban min a ranar da zan ga ranar da rubutun Ƙur'anin su. Allah kuma ya bani ikon ci gaba da tarbiyyantar da yara, amanar da iyayensu da Ubangiji Subhanahu wataala ya bani. Kuma burina Allah ya ƙara cika makarantar da ya ƙara riƙe min ita, ya kuma sa ba iya kaina za ta ƙare ba. Ina da ƙani, ina da 'ya'ya misali, ko bayan raina a cikin ƙannena ko 'ya'yana a samu wanda za su ɗora. Ba na fatan wannan makaranta ni ma ta ƙare daga kaina. Wannan yana daga cikin burika na. Sai burina na gaba, makarantarmu ta mana kaɗan, ba mu da yadda za mu yi. Ina burin Allah ya kawo min wata hanya, ko ta kan kaina ko ta wani bawan Allah mai daraja, wani bawan Allah wanda ya san matsayin Alƙur'ani, ya taimake mu ya zo ya gina gurin nan. Duk ina da wannan burin. In yayi kansa yawa, Allah yawa, kabarinsa yawa, ba ni yau ba. Ni dai sila ne, ni ne silan da ya sa aka yi. Sai shimfiɗu da butocin sallah haka dai da muke ɗan fama da su da gyare-gyare na makaranta, wanda duk ina da burin in Allah ya ban iko in yi, ko kuma Allah ya bani ikon da wani zai zo ya mana. Wannan su ne burika na gaskiya a taƙaice. Sai kuma ni ma ina da burin kamar yadda Allah ya bani Alƙur'ani na mahaifina na yi karatu, ni ma Allah ya bani 'ya'yan da za su gaje ni su fi ni ma karatu. A cikin almajirai na ma ina addu'a Allah ya fitar da wanda za su fi ni karatu. Tunda yanzu matata ma daga aurenta zuwa yau tana da tilawa ta izu 30 da wani abu, ni da ita muke karatu, ta samu wannan tilawar. Sannan wannan aikin zayyana ta iya tana yi, mahaifiyata ma haka ta sunan ta iya tana yi, ƙannena ma ba wanda baya cikin almajirai na ma akwai wanda da yawa suna yi. Duk garin Kano duk inda ake zayyana, har yanzu duk inda nake shiga wata garin irin zayyana ta komai da komai ta gifta ba, kuma duk inda na zayyana nake yin Allah ya da sai an kalle ta. To wannan shine baiwoyin da Allah ya mana. Saboda haka muna gode wa Allah, muna ƙara gode masa. Ko yau Allah ya karɓar mu, falillahi alhamdu, mun zo duniya mun yaɗa addinin Allah, ko mun samu riba da ci gaba da nasarori. Saboda kuma ina roƙon Allah, Allah ya ƙara muku ci gaba, Allah ya sa ku fa haka, Allah ya taimaki rayuwarku, Allah ya taimake ku gaba ɗaya, da ku da duk wanda yake da sanu akan wannan shiri, Allah ya taimaki rayuwarsa. Wannan gidan talabijin ne ko naku, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara fasa shi a sa duniya ta san shi. Allah ya ƙara kare ku, ya tsare ku, ya ci kuma da gaba da kawo muku taimako ta ko'ina ta inda ba ku zato. Allah ya sa a gama duniya lafiya, Allah ya sa a rabu da duniya da iyaye lafiya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya kawo mana hanyar tafiya umara baki ɗaya da ku. Allah ya mana abin hawa baki ɗaya, in akwai kuma Allah ya ƙara mana baki ɗaya. To wannan shine abin da zan rufe da shi.